Madalla, masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin sabon shirin mai suna Dandalin Masoya daga nan online Binkola Radio, birnin Yola, jihar Adamawan Najeriya. Sunana Kasim Buba Lawan ne za kasance da ku a cikin shirin tare da malaman zaure kamar haka.
Salman Yayaji Yusuf.
Sai kuma
Lawizat Muhammad.
Sai kuma
Kana tare da Fatima Muhammad Isa.
Ma shikenan.
Ka ji kuwa?
Na ji ƙwarai kuwa. To masu sauraron mu, da waɗannan za mu kasance a cikin shirin namu na yau. Barkanka da shigowa.
Yawwa, barka dai.
Da fatan ka shigo lafiya.
Lafiya kalau, sai godiya.
Da fatan kuma yau ba za ka manta da wani abu ba.
To, kamar me?
Fati? Ina magana. Na ce, da fatan yau ba zai manta da wani abu ba.
To Allah ya sa.
Ke kam da kin sani.
Ni ban fahimta ba ma tukun.
A'a, tunda ta ce.
Na ce Allah ya sa.
Shikenan, an zo wurin zance ko? Salman.
Na'am.
Wato yau abin da za mu tattauna a wannan sashi ta mu tattauna a yau.
To.
Wato ka san dai a koda yaushe muna ɗauko wasu batutuwa da ta danganci soyayya.
Sosai. Wannan shine al'ada na shirin.
Amma kafin nan mu sunduma kan maudu'in namu a yau. Akwai wata aba da na kalla.
To.
Ta ban mamaki, ta ban tausayi. Da hawaye na kusa wannan lokacin.
To.
Da sun zama kwararowa.
Ko dai ragonka aka sace?
Ko ɗaya. Wato wani ne irin ya je wurin sai da abinci haka. So akwai wasu yara da kana kallon su da yunwa suke ji. Sun kai shida ne ko biyar haka. Yana cin abinci haka sai ga yadda idan wani irin ya kammala cin abinci yadda suke wawa haka. Har suna faɗa.
Wato almajirai?
Yawwa, kusan haka dai zan ce. Amma ba normal irin almajiran da ka saba kallon su ko ka saba abun nan.
Na'am.
Irin yaran da dai suke zuwa suna bin Yawwa, to a taƙaice irin su ne zan ce.
Wato marasa galihu.
Kawai sai lissafa su irin sun kai 15. Haka sai tambaya hotel nawa nawa food, dama shi half plate ne ya ce a bashi. Sai tambaye su nawa ne ake ba da full plate.
Na'am.
Sai aka ce masa ai kaza kaza ne. Haka ya ce to a ba yaran nan plate 15.
dukkan Na'am.
Ana gamawa suka gama. Zai tashi je ya ba da bill ɗin. Sai su ma suka yanka masa bill. Akan nashi da nasun duka sun biya.
To.
Sai fashe da kuka.
Ban fahimta ba.
Ba shi ce a sa wa yaran nan plate 15.
Eh.
Ka fahimta? Sai jira sanda suka gama cin abincin kenan. Sai ya ce a basa bill.
Eh.
Haka sai aka basa bill har da nashin da na yaran duka.
Eh.
Hotel ɗin ta bar musu kuɗin, ko zan ce ta biya musu wannan kuɗin.
Na'am.
Kawai sai kuka.
Na fahimta.
Ka fahimta?
Eh.
Akwai soyayya da tafi wannan daɗi?
Gaskiya. Kuma akwai karantarwa sosai a cikin wannan al'amari.
Ba kaɗan ba.
Saboda ka san aka ce duk wanda ya ciyar da wani, shi ma Allah zai ciyar da shi.
Haka ne.
To kaga shi da ya nufin ya ciyar da waɗannan duka. Ƙarshe sai ya zama har da shi ɗin ma an ciyar da
Sosai, haka ne.
Gaskiya Allah ya ba mu ikon koyi da irin waɗannan mutane.
Gaskiya ina jinjina wannan bawan Allah. Dan har namban wayarsa ma na ansa.
Gaskiya ya taka rawar gani.
Fati?
Na'am.
Na dawo kanki. A taƙaice kin ji wannan labari zan ce.
Eh, na ji.
Wanda ya faru zahiran zance. Me za ki iya cewa akan wannan labarin? Kin taɓa yin haka? Ko makamancinsa?
Wannan kuma ai sirri ne.
Sirri ne ko? A'a. Ba wai muka ce ki abu da ba, makamancinsa ko irinsa.
Kace na taɓa yi ko kuma makamancinsa. Ka
Amma abun ya baki sha'awa?
Shine magana.
Ban ji me kace ba.
A taƙaice me zaki cewa game da wannan labarin?
Eh to gaskiya abun koyi ne.
Don kaga shi da ya niyan ya biya, gashi sai masu ma'aikatan ko masu wannan wuri su har suka ji dalilin da ya ce a ba su, da bai faɗa ba ba za a yi hakan ba.
Ba za a yi haka ba.
To gaskiya abun a yi koyi ne.
Albarkacin kaza ƙadangare ta sha ruwa
ko? Da masu ma'aikatan wurin, haka ne.
Ya, ina mishi fatan alkhairi.
Bari mu je mu dawo sai mu faɗa kan ita Lawiza. Duk da dai yau ma ta shigo dai a ban san ba, to ban sani ba dai. Duk da dai muna da bako a cikin shirin namu, amma dai bari mu je mu dawo sai mu faɗa kan ita Lawiza, sai mu kuma tafi kan bakon namu.
So guda ɗaya haka zuciya ta zam ɗaya, da ni da ke tilo ɗaya har abada ba za mu canza ba.
So guda ɗaya haka zuciya ta zam ɗaya, da ni da kai tilo ɗaya har abada ba za mu canza ba.
Sannu a sannu soyayya ta shiga har ta yi zurfi, shi kwa dafin so ya zarce wuƙa mai zafin kaifi. Zan riƙe ƙauna bana da gudun mai min yarfe, na ilimantu soyayya na hana kallon laifi. Shi kwa rashin ki zai sanya zuciya ta yo zafi, zo riƙe ƙauna ke ɗai zan ba wa kulawa.
Ka ji kalamai mai sanya rai yayi sanyi, na riƙe nawa gwarzo na daina bulayi. Ko a ina ne zan nuna bani da shayi, gashi da tattausan murya na masoyi. Ga sikelin ƙaunar mu ya daɗa nauyi, riƙo da kulawa gona baya da gazawa.
Mai rabo na ganin baɗi bai buƙatar a mai fata, duk wuya hanta da jini kusan ba su bambanta. Gudun kare bai kama barewa don ta yi mai rata, kyan hali da zubin fuskar ki kin kera 'yan mata. Lallaɓa ni kiriri sani in zama ɗan gata, idan da ke hagu ko dama na bana biɗar kowa.
Guri za ka yi komai akwai lokaci, ka sani tafiya a duhu akwai firgici. Nasara duk mai nema akwai tsokaci, ga apple kuma ga inabi ka taso mu ci. Zuciya in za a fasa ta kai ne ciki, nawa ne kai baka zama kashi wanda zan yarwa.
To, Allah sa haka kashi da ba a yarwa ko? Lawiza.
Mai masoya.
Na dawo kanki, yau ma kin shigo a sanyaye zan ce ko?
Ba komai. Ragon da muka ajiye ne kan muka nema muka rasa.
Na'am.
Ragon da aka ajiye ne muka nema muka rasa.
To.
Shine abu sai a hankali.
Allah ya kyauta. Ai akwai wancan zai iya ba da ninkin kuɗin koko makamancin haka. Kin ji labari kafin na mu faɗa kan maudu'inmu a yau.
Gaskiya na ji labari. Kamar ma har na fara kuka fa kana.
Haka ne. Wancan ya hana ki ko?
Fati dai.
Fatin da tana gabas ke kina yamma zan ce?
Ita ne, baka ga lokacin da ta wurgo min hankici?
Na?
Baka ga lokacin da ta wurgo min na share hawaye na ba kenan.
Haka ne, a gaishe ki. Tun da ke ma kin fara.
A'a.
Ko? A taƙaice me zaki ce kan wannan labari sai mu faɗa ita maudu'inmu a yau?
To, labarin sa yayi. Wanda suka biya mishi su ma Allah saka musu. Ya yi niyan taimako ne, shi ma sai aka taimake shi. Hakan ma yana da kyau.
To, ya yi kyau, muna masa fatan alkhairi. Fati? Na dawo kanki.
To, ina ji.
Yau kan an shigo da magana koko makamancin haka?
To, magana ka irin kullum akwai shi.
To, haka ne? Godiya muke.
Sai dai Allah ya sa mai daɗi ne.
Fati?
Na'am.
Yau maudu'in mun da za mu tattauna a kanta shine tambaya ne zan ce a taƙaice. Mata, wai a taƙaice matan zamanin nan sun fiye Son samari masu tsari a rayuwa. Idan aka ce haka, me kike abin nan akai?
Masu me?
Mafi akasarin 'yan matan zamani suna son samari masu tsari. Idan an ce tsari.
Tsarin kaya ko kuma?
Tsari kawai ne.
Wato tsari. Zubi mai kyau.
A ƙarƙashin tsari akwai irin ababe kamar haka zan ce, akwai kyau da kwalliya, akwai kalamai, akwai kirki da dai sauransu dai. Akwai iya magana. Shin tambayan na hakan take koko?
Haka ne.
Haka ne? To idan an ce tsari, ya za ki fassara mana shi kalman tsari a ɓangaren soyayya?
Yanzu kai ka faɗa tsari, ka ce a irin ya zama wanka, a kyautatawa wace.
Mafi abin da take nufi a nan a ƙarƙashin tsarin ne ai, amma idan an ce tsari zai iya kasance yana da ma'anan kansa. Ko baki shirya ba? In baki shirya ba.
A kai gaba.
A kai gaba. Yau an kori mai kasuwa da kasuwarsa.
Ka san a daɗe ana yi sai gaskiya.
Eh, an zo wurin.
Ka san mu aikinmu ne. Inda muka fi wayo kenan. Wato a taƙaice dai idan aka ce tsari, idan muka dube shi ta fiskar ma'ana,
yawwa,
tsari yana nufin yadda abu yake daidaituwa. Kuma yakan ƙunshi abubuwa masu faɗi, zai iya zama kamar a rubutu, a iya samun tsari, kamar a yanayin yadda muke zaune a nan, a iya samun tsari.
Haka dai.
Sannan kuma yakan iya.
A taƙaice muke so, ganin ababe suna da yawa kuma muna da bako a cikin wannan sashi zan ce ta mu tattauna a yau.
Gaskiya. So a taƙaice dai idan a daidai wannan gaba za mu ba da ma'anan ta fiskan inda aka nufa. Idan aka ce samari ko kuma saurayi wanda yake da tsari, za a iya cewa kamar mutum ne wanda ya zama ne yana da wasu ƙa'idoji nashi na rayuwa wanda kuma suke kan daidaituwa.
na rayuwarsa,
Sa'annan kuma ya iya zama watakila yana da irin tsarin sa kayan shi, tsarin shiga motan shi da sauransu, irin waɗannan za mu iya kiransu.
Irin masu 206 ko?
Yawwa. Wani ma shi a tsarin shi baya shiga wata mota in ba.
Haka ne. To Salmanu, muna maka fatan alheri da yadda ka ba mu ma'anan ita tsari.
Ina godiya.
Bari mu je mu dawo sai mu faɗa kan shi bakon namu a taƙaice idan ya kimsa koko in ce ku ba shi wuri ya samu zama ya kimsa.
Buɗe idonki ki kalli abin da na so, bayan ki ina yin sanda. Da ganin ki na gane zuciya ta yi na'am da abin da na hango.
Buɗe idonka ka kalli abin da na so, bayan ka ina yin sanda. Da ganin ka na gano zuciya ta yi na'am da abin da na hango.
Kallo guda na yi, zuciya ta ɗau ɓari. Da ganin ki zahiri, rai ya yi tambari. Soyayya min ƙanwa, na sanar da warware. Ki saka a zuciyarki, na gam sinadari.
Na aminta zahiri, na yo farin gani, sa a rai da zuciya, na zamo idon gani, suka kau da makiya, su ci sai gunaguni, kai ɗaya na ya alfahari.
Hasada ga mai rabo, taki take zama, wasu sun yi sun yi ƙas, mu ko muna sama, su faɗa ba zan iya ba, sai na ƙara azama, kambu na sa na murza na zamo jari.
To madalla, Salmanu, idan bakon namu ya shirya, ya kamata sai ka turo masa da abin magana zan ce.
Ya shirya tsaf.
Bako, barkanka da warhaka.
Yawwa.
Kuma barkanka da shigowa.
Barkanku kuma da kasancewa a cikin wannan shiri naku.
Da farko za mu iya sanin sunanka kuma daga ina kai tattaki ka kawo mana ziyara a cikin wannan shiri ta Dandalin Masoya?
Sunana Ibrahim. Na fito ne daga Adamawa State Polytechnic, Yola. Ta inda na haɗu da wannan abokin na wanda ya kasance a cikin shirin naku mai suna Salman Yahaji Yusuf. Shine yau ya gayyace ni da in zo in ziyarce ku a wannan gidan rediyo a wannan rana ta Juma'a.
To madalla. Me ya baka sha'awa ko zan ce me ya burge ka a cikin wannan shiri zan ce?
Gaskiya na ga yadda kuke shirin naku, hakan ya burge ni kuma ya ƙayatar da ni. Tsarin shirin da salonsa gaskiya ya yi mun kuma ya ban sha'awa sosai.
Madalla, ganin ka taɓa soyayya ko kuwa, dan mafi akasarin masu kawo ziyara nan masoya ne ko kuwa da suke yunkurin faɗawa duniyar soyayya zan ce?
To gaskiya mu kan soyayya muna ɗan gani ana yi da yadda kuma muna ɗan taɓawa a gefe-gefe.
Eh, kaɗan kaɗan.
Amma ba mu shiga cikinta sosai ba.
To. Ko me yasa baka faɗa ba, kana gudun yaudara ne ko kuwa baka shirya mata bauta ba?
Gaskiya ina gudun yaudara don matan zamanin nan sai a hankali.
Duka ne ko kuwa akwai ɗaya ka a nan ko biyu ne?
Akwai dai, to ban san ya suke ba waɗannan kan.
Sai a hankali.
Mata ne kan sai a hankali gaskiya.
Amma baka gani mafi akasari mazan da suke zuwa da salon yaudara kafin na matan su abun nan?
Kai, ai mace da ta ganka in ka fara mata magana za ta fara tsarin shirin yaudarar ka ne ai.
To.
Kai kan sai kun fara zama ma za ka fara tunanin ya za ka yaudare ta, ita kallon farko ma ta gama maka shiri ai.
Kar a kama ka a hanya fa, kuma ana jin ka.
Ai. Ba damuwa, wannan kan gaskiya na faɗa hakan, wanda suka sani dai sun san gaskiya ne.
Sun san gaskiya. To wani fatan alheri za ka mana a cikin wannan shiri ko wannan gidan rediyo zan ce ta Binkola Online Services Communication?
Gaskiya wannan gidan rediyo ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara masa ɗaukaka kuma ya ɗaga ku har ku kai zuwa wani gaci na gaba-gaba sosai a irin gidajen rediyo manya-manya.
To madalla, muna godiya sosai, da fatan in ka koma Spy za ka ida mana saƙon gaisuwanmu a gare su gabaki ɗaya. Muna maka fatan alheri, da fatan wani lokaci kuma za ka mana ziyara a cikin wannan zaure.
Madalla.
To madalla, a gaida mutanen Spy duka, ko kuwa ya kamata in baka dama dai ka gaida wasu wadda kake tare da su, musamman ma ita masoyiyar ka zan ce.
Ha? Ai. Tun da an manta ma zan yi gaisuwa, ba zan ki gaida mutane ba, ina da abokan da zan gaisar maza da mata da yawa. To.
Ta musamman.
Ta musamman? To, ta musamman kan ina gaida Hadiza Abubakar Gire.
Sai kuma?
Da kuma Maryam. Maryam Bashir.
Yawwa.
Islamic Study.
To, a gaishe ka.
Ba zan manta da Maryam ba wadda nake ma laƙabi da Maryam Babba.
Ita ce uwar gidan ko?
Da kuma Fati Ɗasin.
To, masha Allah.
Na ga kuna da Fati a cikin shirin
naku. Eh, muna da Fati, amma da ka kara Ɗasin ɗin nan sai ya canja Fatin. To, madalla, muna godiya sosai.
Waɗannan duka ina gaishe.
Ganin ban san ko akwai wadda za ta maka tambaya ba ko wadda zai maka tambaya a cikin wannan lokacin kafin nan mu sallame ka zan ce. Fati, kina da tambaya a gare shi? Baki da shi? Lawiza fa? To, shi kenan.
A'a, ni ina da shi.
Eh, to.
Ya ce mana daga Spy ya fito. Akwai masu gida a Spy ne?
Eh, to, ka san Spy gida-gida ne.
Eh, ya kamata dai ya gaya mana inda yake zama.
To.
A taƙaice.
Amma ga an ce fitowa ne, ba a nemi yanki ba, amma tun da an nemi in faɗi daga yankin da na fito, ba zan ƙi ba. Ni na fito daga Fufore ne.
Yawwa.
Daga wani gari kuma na yankin Fufore wanda ake kira Ɗasin Hausa.
To madalla, muna godiya sosai, a gaida mutan Ɗasin da Spy ɗin duka.
To.
Bari mu raka ka da wannan waƙa.
To.
Za su ji.
Zafin so ko kwa dafin so, ita na sa a cikin kalbina, na yadda ta shiga har ruhina, da asubar fari santa ya tashan, sa'in da barci ya guda idona, na zurfafa a cikin ƙaunarta, ko za a ce mata fi ajina, tsaleliyar yarinyar nan ce, mace fara kuma 'yar manya ce. Oh, eh, oh, oh. Ina dalili ko kuma mafari da za ya sa har ma in barki? Ni za na jure duk tsanani na wahala a cikin ƙaunarki. Akan ki zan zama tamkar zaki, zan yi faɗa da duk mai kyamarki. Shi jarumi a fagen soyayya ya fi rago don kuwa zai dace. Oh, oh. Wanda ya zaɓi abin da yake so, ko ya yi kyau ko ma akasin shi, ba za a kushe masa ba idan dai har zuciyarsa kwa ta zaɓe shi. Kowa da yanda yake jin daɗi in ya gamo fa da mai ƙaunar shi, ga zamani da yawa ya shure, shi kwa na so ba ran da zai kauce. Ba za na bar ki ki yo kuka ba, inda ina tare da ke kin ji. Idan kika yi kuka kuwa zan yi, ba dan gazawa ta ba kina ji. Sai na ji daɗi idan na yabe ki, mata kwaɗan ke dole in jaji. Idan na ganki ƙwarai zai yi fari, da zuciya ta kuwa kin sace, kin sace.
Gare ki babbar yarinya, zan ɗan yi tsokaci mara nisa ga saurayin da yake son ki. Mene ya sa kike ta gudunsa? Daure ki ba shi haɗin kai ‘yan mata, ƙaunar ki ta shiga zuci da ransa, komai yake yi dan ki yake, da ku biyun na ga kun dace.
Aboki je ka ka sha mini kanta, ko za ta gamsu da duk lafazanka.
Ga shawara a gare ka aboki na, ka lallaba ta za ta biyo ka. Ka bi a sannu a sannu akwai nasara, na tabbata ko za ta kira ka. Ka daina fidda rabo za ka zamo namiji kuma ingantacce.
La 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 la. Da na yi posting ko kasu status, saki ji sun ce ba kya yi na. Na sanya DP na wasu su ganki, na masu ce san ba wata ƙauna. Ki gaskata shi da su da zancen su, zinariya ta wasan idona. Ki furta so a gare ni suna ji, haushi ko za ya ishe su su zauce. Sun zauce. Mai suna.
Madalla masu sauraron mu, ganin lokacin da za mu faɗa cikin wannan sashi namu na biyu, wato duniyar soyayya. Idan kun shirya, mu ma mun shirya.
Madalla, Fati?
Na'am.
Mun faɗo duniyar soyayya zan ce ko?
Haka ne.
Ganin yau abin da za mu ɗauko a duniyar soyayya shine wai alamomi da saurayi zai gane budurwarsa ta fi son sa a sauran samarinta. Kin gane tambayan?
Na gane.
To, a ganinki ke mace ce, kuma kin fi mu mazan sanin wannan hanyoyi, kafin nan mu zo mu zayyana musu kaɗan daga ciki. Ina jinki.
To ai yanzu saurayin ne kace zai gane. To ai kaga yanzu a gurin namiji ya kamata a ji bayani.
A ji ko? Ke baki shirya ba.
A'a, ni kam ma ban san kai kace tambayin bai kamata ma ya zo wurina ba.
Me yasa?
Kace alamomin da saurayi zai gane budurwarsa ta fi son shi da sauran.
Haka ne. To ai akwai hanyoyin da kuke zan ce ko kuke bi domin ku fifita shi.
To wannan sai mai tara samari.
Eh?
Wannan sai mai tara samari.
Haka ne? Eh, to sai ki ba mu misali a ido da irin 'yan matan masu tara samari.
To ai ban san, ba na alaƙa da su gaskiya.
Ke ba ki alaƙa da su ko? A gaishe ki. Salman.
Ka san sirri ne abun, in ta gaya maka kuma ai ta tona musu asirin su gaba ɗaya.
Haka dai.
Shi yasa.
A daka fahimta zan ce, ta za ka fassara mana ita wannan ababe zan ce, ganin hanyoyin suna da yawa.
Eh to gaskiya ba zan rasa ta cewa ba kam, duk da bani da cikakken masaniya a kai sosai. Amma a taƙaice ina ga alamomin da za ka gane mace ta fi son ka sama da wasu suna da yawa.
To.
Na farko, za ka ga a lokacin da ka samu farin ciki ko kuma akasin shi, ma'ana baƙin ciki.
Sosai.
To za ka ga yanayinta, wato ta taya ka sosai. Sa'an nan kuma a lokacin da ita wani abu ya zo ya shafe ta, za ka ga tana gaggawa ta fara sanar da kai kafin ta sanar wa kowa.
Ba ka ganin ko tana neman wasu 'yan canji ne shi yasa aka faɗa maka?
Babu, ko da ba abun da ya shafi canji ba, yakan iya yiwuwa yanzu wataƙila tana zamanta sai aka ce an biya mata aikin haji. So ba wanda za ta yi murna ko kuma ta yi saurin sanar da shi sama da kai.
Sosai.
Saboda tana ga duk duniya ba ta da kamar ka. So kaga wannan ai bai shafi canji ba da kuma ire-iren waɗannan.
Sosai.
Har ila yau kuma akwai nuna kulawa. Kamar idan muka yi kwana biyu ba ku haɗu ba, ko kuma wato baka kira ta a waya ba, ko za ka ga tana damuwa da ta kira ka ta ji ya lafiyanka yake da sauransu. Wanda in aka ɗan yi mintuna kaɗan ba ku ji labarin juna ba, za ka ga ta yi missing naka. Wannan shine dai a taƙaice.
A taƙaice. To madalla Salmanu, muna godiya sosai. Kafin nan mu faɗa kan ita Lawiza koko ko Fati, na ga dai kamar Fati bata gamsu da bayanan naka ba ne, na ga tana girgiza kai.
Question ɗin ne ba mu gamsu da shi ba. Question ɗin ne ba mu gamsu da shi ba. Tambayan ɗin ne ba mu gamsu da shi ba.
Alamomi da shi saurayi zai gane an fi son sa fiye da sauran samari, mafi akasari irin 'yan matan da suke jera samari biyu, uku, huɗu suna soyayya da su.
Ka ce alamomin da za mu gane samarai mayaudara ne, sai mu gaya maka.
Bari da mu je mu dawo.
Na gaya maka sirri ne.
Eh, ba su faɗa ba ai. Haka ne.
Amma mu mun sani.
A bar kaza a cikin gashinta ko?
So yana da mafari, ban ga zai ƙarshe ba, da jiki ba zuciya, da bai ka da maza ba. Asalin so na sani yana da Shi da magani, gashi yana da fuka-fukin, gashi ya koma hakan wani, kuma bai san kishiya, to mu kira shi gaman jini. So guda ɗaya tal yake, manazarta sun faɗi, kowa a nasa daban yake, wasu ya yi masu tanadi. Gashi jinin kowa akwai, ba a yi masa gargaɗi, babu ruwansa da lokaci, don a kaina na gani. Shi fa so kurma yake, ga makanta bai gani, bai ƙyale kowa na sani, har ga yaro kankani, mai mulki har malami, ba su yi masa kwarjini. Ku duba girman duniya, duk da so ta yi gini, shi ka juye hankali, babba ya koma ƙarami, ko da aka yi kururuwa, sam ba a yi magangami. A zuciya ya ka rayuwa, ba shi ɗaukar tsegumi, kai nazarin so kwai wuya, Rabbi shi ne masani.
Laiza, kin ji wannan waƙar da kyau zan ce?
Na ji.
Wai so yakan mai da babba yaro.
Sosai ma.
Yakan iya mai da yaro kuma babba.
Sosai yana faruwa haka. Har wani fim ma aka yi mijin yarinya.
Haka ne?
Ai so ba abun da baya kawo, mai masoya.
Duk da dai zan ce kun ki faɗa mana, kar a ce kun tara su ko? Wato a taƙaice bari mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin wannan ababe kuko da za a iya gane. Abu na farko dai, ka yi ƙoƙari ka tabbatar mata wane ne kai a gare ta, kuma wani irin so kake mata. A taƙaice kenan. Farin farko kenan fa, idan kana son ka gane an fi son ka fiye da sauran. Musamman kuma irin 'yan matan da suke tara samari sama da uku. Salman.
Ka san daga mm sai mm. Wai uwar gulma ta yi cikin shege.
Yawwa.
Ai ba ta cewa.
Ba ta cewa. Kana ji na? Haka nan kuma mafi yawan lokuta idan za ka zo hira gunta, ba za ta maka irin korafin da take wa sauran samarin nata ba.
Na'am.
Idan ka ce mata za ka zo, kai sai kawai za a baka dama. Duk lokacin da ka ga dama kawai ka zo.
Ana maraba da zuwar taka.
Yawwa, ƙofa a buɗe yake. Sometimes zan ce ko kuma mafi yawan lokaci, idan kuna waya, za ta ce ma, "A'a, kaina na ciwo, bacci nake ji," to wannan duk ba za a maka ba. Ko da tana jin baccin.
Babu ƙorafe-ƙorafe na
banza. Yawwa, za ta ƙoƙarin ta kori wannan baccin.
Na'am, na fahimta.
A yi hira da kai, ko kan na ciwo ba za a gaya maka kan na ciwon ba.
Sosai.
Sai dai idan kai mai nazari da lissafi ne ko ka ɗan san halayyar wasu 'yan adam haka.
Musamman 'yan matan.
Sai ka fahimci fa akwai abin da ke damunta. Ka fahimta?
Sosai.
Haka nan kuma idan ka je gunta hira, da a ce wani saurayinta zai zo, to kai dai ba za a sallame ka ba, sai dai a baka haƙuri, a ce maka, "Da Allah ba ni minti 2, bari in je in sallame shi."
Sosai.
A lokacin ma ko da ya zo, in ba kai ka matsa mata ta je ba, ba za ta je ba.
Sai ta manna mishi hauka.
Yawwa, amma da a ce za ka je hira, wani na zuwa a ce ma, "Ina zuwa, ba ni minti 2." Kaga an buga minti 30, awa 1. To daga nan kawai ka fahimci ba a son ka.
Gaskiya.
Ka fahimta?
Mafi akasarin kenan samarin namu zan ce suna samun wannan matsala.
Sosai.
Bari dai mu je mu dawo sai mu ɗaura.
Yadda ka koro waɗannan al'amura, mutanen nan sai shiru kake
ji. Daman dole sai shiru ai.
Ba shiru muka yi ba ne.
Me kuka yi?
Ai abubuwan da ka lissafa ne.
Ba sa ciki?
Ka san shiru ma magana ne.
Yauwa, ni fa tambaya nake kuma a ban ansa.
A gaskiya suna ciki.
Duka ko?
Eh to, duka suna ciki gaskiya.
Shikenan, mun gode.
Ta sadu da ita.
Bari mu je mu dawo sai mu ɗaura akan batun namu koko bayanan namu zan ce.
Soyayya ce, a soyayya na yo dace.
Ke na gani ke ce a raina ya annurin zuciyata. Gare ni ki zan mayafi, ke ce sanadin rayuwata.
Kai na gani kai ne a raina ya annurin zuciyata. Taho ka riƙen hannuna, kai ne maɗin rayuwata.
Na yi gamo da ke, gashi ke ko ina zani sai da ke, dan kin zam mai idaniya. Na ji sanyi cikin jiki, bargon sanki zan shiga, dan in ji sauyi.
Kai na ba zuciyata riƙa mini mahaɗin soyayya. Garkuwa ta wa zai tsaya mini in ka bar ni a baya. Duk mazaje ba su cin maka tunda kai ɗai nake ra'ayi.
Nai alƙawari ko a haɗari ban guje miki baby na. Kallon hadari ya haɗe gari, lema ki zama muhobi na. Zan ɗauki matakin mai kushe ki, komai kika ce a bar sona, haka za a yi.
Na aminta da kai, iya wuya sai da kai, ba mai raba ni da kai, alƙawari na da kai, kai ne ka zama haɗin rayuwata. Da kai zuciya kan ji sanyi.
Soyayya.
Soyayya ce. A so.
To, madalla masu sauraron mu. Salman, ɗazu muna Yawwa, muna koro bayanai zan ce.
Kana kai mu.
Ina ya tsaya a nan.
Haka nan kuma zaka idan kai la'akari, sunanka dai zai fi yawaita a ɓangaren kawayenta ko ‘yan uwanta.
Na'am.
Ka fahimta?
Wani lokaci ma sai kun haɗu da wata ƙawar sai ka ji ana tambayanta, dama wannan ne Salman ɗin?
Yawwa. Haka dai. Haka nan kuma idan kai mai son tura saƙonni ne, za ga za ku na ringa musayan
wato saƙonni.
Yawwa, karta kwana kenan.
Messages a turance.
Haka ne. Haka nan kuma za ka ga tana yawan girmama zuwanka. Musamman idan za ka zo, maimakon idan ka ce kana hanya, to duk wani abun da ake za ƙoƙarin a ije shi gefe, ƙoƙari yawwa, a shirya
a fara yadda kana za a karɓi baƙoncinka.
In ya yawa, ka yi minti 2 ko minti 1.
In za a fito ɗin kuma za a ɗan riƙe ma 'yan ruwa ne ko 'yan wata abu dai haka makamancin haka.
Wato
yanayin ƙarfin su ko yanayin gidan. Ka gane ko? To haka nan kuma yawan faɗa maka gaskiyar lamari dangane da ita.
Na'am.
Da za ka ta, yauwa, ba batun ɓoye-ɓoye.
tambaye
Ko kuma idan a ce ta haɗu da wani saurayin ne, za ta iya gaya maka, ɗazun fa na je kaza na haɗu da wani, yayye in bashi namba na naki, makamancin haka, ko kuwa
akwai wani wadda a taƙaice dai sirrinta za ta iya ta sanar da kai.
Idan kuma irin wani ya karɓi nambanta haka, koko a gun kawayenta, koko makamancin haka dai, ana kiranta, za ta ce wallahi ni akwai namban da ya daɓin da kira. Dan Allah ka ɗauka ka ce kai mijin, dan ni na ce masa ni matan aure ne haka. Kai da gaskiyar lamari da dangane da ita, har ma da abin da bai kamata a faɗa maka ba, za ta fito fili ta faɗa maka domin me? Yardar da ta yi da kai kuma da wasu
ababe haka. Wato matsayinka wanda ya fi na sauran.
Sosai.
Kai kai ne, su su ne.
To a ƙarƙashin wannan gaba zan ce akwai tambayoyi da suka kai tara ne ko biyar zan ce.
To.
Kaɗan daga cikin alamomin da ake gane ta fi son ka ko? To wai dan me ta fi son ka akan samaran, sauran samaran?
To.
Dan me?
Wato ka san
Ina zuwa. Tambayoyin dai akwai haka. Wai akwai kyawun ɗabi'u, akwai iliminka, addininka,
na'am, na'am,
yankinka, misali, koko
nasaba misali.
Kuɗinka, nasabarka, iya satar zuciya koko kalamai, koko zubin halittarka, halitta kenan, kuma jarumtanka.
na'am, Na'am.
Ka fahimta?
Eh, amma jarumtan nan ina buƙatar fashin baƙi. Irin na su Iliya ɗan mai ƙarfi ne ko dai?
Wajen
jarumtan yaƙi ba fa, akan soyayya ake magana.
Jarumta a fagen soyayya.
Yawwa, yanzu mata, wai ɗa ya harbi uban shi.
ka san mafi akasarin Da za ka bibi kawaye ko ‘yan uwa ko yayyi ko ƙanne, za su ganka kai ba jarumi ba ne.
Na'am.
Sun fi son ka fito fili, ido na ganin ido, ka ce kana son su. Amma da za ka bi ta kawaye ko wasu ‘yan uwa haka,
wato sai ka bi ta hanya zagaya a maimakon ka fito a miƙe.
Aha.
Ɗoɗar.
To mafi akasarin mata ba sa son irin samarin nan. Sun fi so wadda zai fito musu a zahiran.
Wato ɗoɗar.
Kai tsaye. Ka fahimta? Haka nan kuma ba sa son wadda zai tare su a gaban kawaye ko ‘yan uwa.
Gaskiya.
Ka fahimta?
Haka ne.
Don na taɓa kallon abun nan da idona.
A sosai
ma yana faruwa. Muna tafiya ne a mota haka, sai wasu ‘yan mata suka jera da shida ne ko bakwai suna tafiya.
Kai.
Sai shi kuma wani bawan Allah a kafa ya zo kawai ya shiga gabanta. Da Allah baiwar Allah, da za ki taimaka ki ban lambar wayanki ne ko ya
dai? Ina ma ta talla mishi mari.
Kawai sai ta masa biyar. Ta ce, ka gani na yi kama da irin kama Sumbar wayarka.
wato kamar ina wurin.
Wala haka ba lokacin da na yi fakin na zo na siya ba. Na fara ta kan shi, na ce, kai abin da kai bai kamata ba. Ke kuma abin da kika yi baya cikin jerin soyayya. Duk wanda zai zo gaban ki zahiran ya ce ba ni lambar wayanki, to masoyinki ne. Da baya son ki sai dai ya miki tsaki ko ya makamancin haka ya zage ki.
Gaskiya, amma kuma
daga nan kuma da na fahimtar da su duka kuskuren su da kuma yanayin yadda suka bi da abun, duk an samu abun nan, an samu daidaito. Don yanzu zan ce ma har sun yi aure.
A kai alƙali ne na masoya. Mun jinjina wa alƙalin masoya.
A'a, muna baya ne zan ce.
Lallai kuwa.
Salmanu, muna kan wannan batutuwa na kyawun ɗabi'u, ilimi, addini.
Sosai.
Da kyau da makamancinsu dai. A taƙaice, wanne ne kake gani ya fi karkata da mace za ta fifita wani daga cikin samarinta?
Eh to, a daidai wannan gaba ina ga kamar yadda su 'yan matan suke mabambanta, ina ga akwai bambancin ra'ayi. Wata ita abun da take buƙata ga namiji ba lallai ba ne wata kuma ya kasance shi take so ba.
Sosai.
So ina ga wannan ya bambanta. Wata ita idan da za ta samu haɗaɗɗen gaye kawai wanda yake da sura mai kyau, shikenan ita buƙatar ta ya biya. Amma wata ita koda a ce munin shi ya kai ni misali, kuma tsawon shi bai wuce keken ɗinki ba, in dai yana da kuɗi.
An wuce wurin.
Yawwa, to ita abin da take buƙata kenan. Wata kuma koya yake in yana da addini, shikenan ita ba ta da matsala.
sosai,
So ina ga dai wannan ba zan iya yanke hukunci kai tsaye ba, amma tun da su matan ga su suna nan, za su iya gaya mana me suka fi buƙata.
Fati, tambaya.
Ina ji.
Akwai amsa koko ya yi bacci amsa?
Mene aka tambaya?
Eh?
Mene tambaya?
Mafi akasarin mata suna fifita samarinsu ne akan wasu ɗabi'u zance, musamman wasu idan kana da kyawun ɗabi'u za a fifita ka sama da sauran samarin. Ga 'yan mata masu tara samari fa zance, kisan tara samarin ma yana kashi uku ne. Kin fahimta?
Haka ne.
Akwai ɗan gwara, akwai ɗan gwara-gwara, akwai mai muni.
Haka ne.
Kin fahimta? In kin samu ne, ki zauna da mutane biyu, ki ga wane ne ya fi son ki, kuma wane ne ya zo miki da kyawun manufa, sai ki sallame ɗayan, sai ki riƙe ɗayan. Amma shi ɗin ba za ki sallame sa kai tsaye ba fa. Za ki ɗan, kin san idan ana hawan bishiya, ba a hawansa kamar yadda kaɗangare zai hau farararara. Ke da sari da daki-daki za ki hauta.
Haka ne.
Kin fahimta? In kin ga kin yi nisa, ba za ta iya kai ki inda za ki je har ki samu wannan abu nan ba, sai ki sauka ki sake wani sabon ɗamara da wancan kenan. Kin gane? Me yafi karkata ku zan ce? Ko me yafi karkata 'yan matan ga su fi fifita wasu samarin nasu akan wasu?
Ito
Kamar dai a faɗin wasu akwai kyawun ɗabi'u, akwai ilimi, akwai addini, akwai kuɗi, akwai nasaba, akwai kuma iya kalaman soyayya ko ko in ce satar zuciyar su 'yan matan zance.
Ito gaskiya a cikin wanda ka irga ɗin, abun Da yake fin yanzu za ka iya saye zuciyar mace shine kalaman soyayya, kowace mace.
Eh, akwai kuma jarumta.
To wannan abu idan namiji yana da shi zai samu sauƙin juyo da hankalin budurwa a kansa.
To, ba kya la'akari
kafin sauran su biyo baya.
Ko bai da addini, ko bai da ilimi, in dai
Ai baka irga da addini ba nan, ko ka irga?
Salman.
Ina ga ta yi bacci ne lokaci.
A to ni dai na gaya maka abun da dai ya fi, ai yanzu ana tafiya ne akan zamanin yanzu. To idan ma kace wannan din ma ba a lura da shi, wasu ba zan musa ka ba, don Ana samu.
Haka ne. Ana samu sosai.
Sosai.
A gaida Fati. Ko ya yake?
Ni fa ba na ce maka abun da kace mun me yafi karkatawa shine na gaya maka, sai kace mun Babu addini fa.
Kalaman soyayya.
Sai na ce a cikin 'yan matan akwai wanda in babun ba su damu ba, ba ma 'yan matan ba, har iyaye, in dai akwai abun duniya.
Amma kuma ba kya la'akari wasu samarin a farin farko, farin soyayyar ku zance, wani kama a ranar da ya sara ki, a ranar kawai kalamansa da yake da tasiri.
To ai shi din haka Na gaya maka.
Kin fahimta? Wani shi kalaman soyayyansa a farkon soyayya ne yake, idan soyayya ta yi nisa to kalaman ma za su kare. Wani kuma a tsakiya yake da shi, wani kuma a ƙarshe, wani kuma har iyakacin rayuwarku.
Sai an je gida, Wani kuma babu.
To, akwai irin su o'o kam. Madalla, na ga dai bakin Salman na ta motsi tun ɗazu.
Ka san abin da yake burge ni da shirin nan? Sau da yawa ana walƙiya sai ya haska. So a haska wannan da ake muna fahimtar abubuwa da yawa.
A gaishe ka. Bari mu je mu dawo zan faɗa kan Lawiza, zan ce idan ta kimsa, duk da dai lokaci ta kawo kai.
Lokaci.
Yayi sosai.
Soyayya, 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 soyayya. Yarda da soyayya shi na baiwa zuciyata. Ni ke nake so har zuciyata, kin ji batuna. Da fari ina miki fatan alkhairi masoyiyata. Ina son farin cikin ki ya dore tun da kina zuciyata. Soyayyar da kike nuna mini tafi gaban in manta. Ba laifi a gurin wanda ke nuna ƙauna gun saka nuna. Kalamai na masu kyau gare ki nake burin tausasa su. Idanuna burin ganin ki a kullum farin cikin su. Komai nau zan bada kanki nake so in mallaka su. Ke ce cikin rayuwata, kowa yana ke ce zana nuna. Soyayya ta nasara ce a cikin ta dukan ta na ɗauko. Wacce nake so tana nunan kulawa soyayya tarko. Bani da buri ba ce a gida na ki zo a farko. Na mallaka miki duk sirri na, na san kina da amana. Babu kamar ki cikin rayuwa ta gaba ɗaya har zuciyata. Jinin ki ne ke aiki a jikina kamar farauta. Bani da ɓacin rai a gaban wasu zan takun ƙasaita. Abokiyar rayuwata kina ina zo mu kalla juna. Wannan soyayya kamar ki ba a yi ba ban hanga ba. Sashen kyau da aji dama babu ban ga kamar ki ba. Da kamshin turaren ki da kike sawa na zo mai haiba. Kin mamayen zuciyata ko ta ina kin dasa mini ƙauna. Zance na nan alkawarin da na ɗauka kanki nake so in nuna. Komai domin ki nake yi dan ba na sarasa ki gurina. Gurbin da ke a cikin rayuwata ke ce na samu wa raina. Gwana ta wacce take so na mai san duk farin ciki na. Yaban kyare yanzu na so ma wai tinke ba zan gajiyawa. Na ji wasu suna ta batu kanki na zauce wai tamkar.
Labisa.
Mai masoya.
Me za ki ce akan wannan batu?
Batun wato na leƙa shafin Facebook na ga wani posting gaba ɗaya sai hankali na ya tafi can. To magana gaskiya mata sun fi son kamar da Fatin ta faɗa kalamai. Dan gaskiya ba inda za a yi ina soyayya da kai baka iya kalamai.
A'a, kina soyayya da shi. Gyara magana.
Okay. Ina soyayya da shi.
Muka san me Allah zai yi.
A'a, ni dai kawai ba nace a gyara magana ne, ban ce komai ba.
Soyayya da shi.
Yawwa, aha. Kina soyayya da shi bai iya kalamai ko?
Gaskiya wannan.
To ai sai ki koya mishi kawai.
A'a, wani akwai fa wani mai kwakwalwan da ko ka koya mishi fa baya ɗauka.
Ta, din kam, to sai a hankali.
Ka san me yasa wai har ta manta me da ta ce? Wai ganin ta yi an yi addu'a ta musamman ga matar da ta fara kawo hikimar yin ɗumame da safe.
To, muna mata fatan alheri duk da dai zan ce lokaci
Addu'o'i sosai aka yi mata, shine abun ya ja hankalin.
Madalla, wannan ka a zamanin su wane da wane kenan. To masu sauraron mu, muna muku fatan alheri, da dai akwai sako a shirin. Akwai Aliyu Sule daga Kamaskare yana mana fatan alheri a cikin wannan shiri, shi ma dai muna masa fatan alheri. Sannan akwai Queen Mira, ita ma ta ce tana mana fatan alheri a cikin wannan shiri. Sai kuma Naila daga Yola ta ce tana mana fatan alheri.
Muna mata fatan alheri.
Na ƙarshe.
Muna ma Naila ne ko Naila fatan alkhairi.
Ko ma menene da ki faɗa?
Ni da zan yi amfani da wannan dama na miƙa saƙon ta'aziyyata musamman ga 'yan uwa da abokan arziki da ma al'umman jihar Adamawa musamman kan rashin babban malaminmu da muka yi, wato Sheikh Adam Ibrahim a unguwar Demsawo. Da fatan Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Kuma idan tamu ta zo, Allah ya ba mu cikawa da imani.
To madalla, masu sauraron mu, a nan za mu ja linzamin shirin. A madadin wanda ya sada ni da ku Sadiq Ali, sai ni da na gabatar da shirin wato Kasim Buba Lawan, tare da malaman zaure kamar haka.
Salman Yayaji Yusuf.
Sai kuma
Fatima Muhammad Isa.
Sai kuma To madalla, da fatan za ku tare mu a gobe da misalin ƙarfe 3.
Lawizat Muhammad.
Mun gode. Sadiq, barkanka da warhaka.
Yawwa, Alkasim.
To, mun je mun dawo. Wato, ɗazun mun ɗauki batu zan ce a wannan sashi ta Mu Rausaya a yau, inda muka ɗauko wani batu da ya danganci su ma'aurata. Za ga akwai rashin yadda ko zargi ka dai shiga tsakaninsu. To kai a naka fahimta, me ke kawo wannan har ma wani lokacin ta kai ga saki a rabu gaba ɗaya?
To, ni kamar nawa ɗan ƙaramin sani, abu biyu zuwa uku ne yake kawo wannan ɗin. Kaga na farko, in dai har za ka nuna wa mace rashin yadda, to wannan yana nufin cewa kai kanka ka san irin gidan da ka ɗauko ta kenan ba gidan tarbiyya ba ne. Kaga na ɗaya kenan.
Sosai.
Sannan na biyu kuma akwai kishi. Na uku kuma shine wanda idan aka kai wannan mataki, to sai ka ga abun da ba a so ya auku, shine saki ɗin. To kaga kamar duk wanda zai je gidan tarbiyya, gidan mutunci, gidan manyan mutane, ya ga 'yarsu ya ce yana so har su ɗauka su bashi. To kaga batun cewa za a yi ta rashin yadda ko kuma a ringa yin zargi, wannan bai taso ba.
Sosai, hakan ba zai faru ba.
To sai dai abun da ni a kawo zargin, in ma har hakan zai kasance, misali ka auro ita mace, tana yi maka ladabi, tana yi ma biyayya, misali kamar ku ɗau shekaru 5. To sai cikin 'yan kwanaki sai ka ga ta birkice gaba ɗaya, wayannan abun ta daina yi maka, kuma gaba ɗaya ta fita sha'aninka. Kaga dole zaka kawo wani abu a ranka.
Haka dai sosai.
Sai ka ga ko ya zo ya gaya mata wani abun da bai kamata ba. Sannan kuma kai in ka ga ta yi hakan ɗin, ka yi mata nasiha, ka yi mata nasiha, ka yi mata abun nan da lallami, duka hakan bai sa ta gyara ba. To sai ka ga kai ɗin ma ka fara sa wani abu a ranka, anya wance nan ba wasu ba ne, anya ba wani ba ne ya zo ya hure mata kunne.
Haka ne.
Ita wani lokaci ba wai idan ka ajiye wayar tafi da gidanka, ba wai tana duba sunayen waye ka kira, waye kira ka ba ne, a'a. Ka san su mata, wani lokaci ba mamaki tana duba akwai abun da akwai a wayanka, kila ko bidiyo ko wani waƙe ko hoto, ita babu a nata.
Yawwa.
Sai ta ɗauka ta ce bari ta ɗan tura. Ta ce wane da Allah ɗan tura min wani abu man, wataƙila kai ba za ka yadda ba.
Sosai.
Amma idan ka ajiye irin ta ɗan faki ido haka, sai ta ɗauka ta abun nan.
Yawwa.
To kai kuma idan ka zo ba za ka tambaya ba, ka yi tsammanin cewa tana duba sunayen da wa kai waya, wa ya kira ka, wa ka kira. To kai ma kuma daga nan sai ka ɗauki, ka ringa fakonta.
Sosai.
Sai ka ɗauki nata kai ma kana duba su waye ka Yawwa, ɗinka baki ne kenan.
kira. Tunda ita ma ta soma.
Amma kuma idan daman irin wancan ne, kai ma ka san abun da ka auro, to ka gani wannan za ku yi ta leƙe-leƙen wayan juna. Wani ma saboda tsabar rashin gaskiya da za ku aure su, sunan mace ne sai ya sa sunan namiji.
To.
Sunan mace. Misali, in ma misali mu ce Kande ne, sai ya ce a Alhaji.
Yawwa.
Bala, sai ya ɗaura kan sunansa. To kaga duka ana yin haka ɗin. Daga ƙarshe kuma in abun ya zo ya ɓaci, da manya suka ce shaiɗan ba rago ba ne shi.
Sosai.
To shine in ya zo ya lalata al'amuran, sai kukin zuciya.
Yawwa.
Sai ka ga abu ya zo ya lalace.
Abin da ba a fata kenan zamantakewan aure.
To ni wannan shine ɗan tsokaci da zan yi akan wannan batu.
Wato baka burinsu idan sun riƙe wayanka. Idan kana da Facebook ma, ba wai za su duba a posting ɗin da kai koko liking ɗin da kai, za su shiga message da kake chatting. Haka kuma za su shiga irin WhatsApp kenan haka, shi ma suna bibiya da su wa kake magana. Haka ma za ta shiga text message ɗinka, nan ma bincike, haka za ta shiga call ɗinka kenan, shi ɗin ma ta dudduba, ta dudduba. To wasu matan abin da ke sa su riƙe wayanka kenan, da zaran sun karɓi wayan ko ka shiga bayi haka, nisa da haka, muddin idan sun san password ɗin koko irin mutanen da ba sa sa wayarsu a password, to su abin da suke duba. To da za su fuskanci akwai wata wadda ka yi magana da ita cikin alakan wani abu da ya danganci shi soyayya koko Makamancin hakan dai. To daga nan zaka ga a zo ana ma wani fushin da ba gaira ba dalili, ko kuwa a fara ma wasu halayya dai da kai kanka ma zaka shiga zarginta, to shin wannan matan me take nufi da ni da sauransu. To akwai wasu matan kuma kwarai ka musu laifi, kunya ne ko tsoro ne ko makamancin haka ne, ba za su fito fili su gaya maka ba. To kaga irin wannan matan kuma wasu mazajen masu hawa kan dokin zuciyansu zai jumuri in abubuwan da kike masa haka ba. Kawai za ki ga idan shi fa ya ga yane yane, kawai zai yanke miki hukunci ne a take da ya duba shin ya lamarin take koko akasin haka ba.
Eh, lallai wannan batu da kai shi ma yana kan hanya, kuma lallai shi ma za a sa shi daga cikin abin ke kawo tarwatsewan zamantakewa na aure. To amma kaman su matan ya kamata su yi amfani da karin magana nan da suke cewa, don mu ko zance ciwon ya mace na ya mace ce. Shi namiji dai ba mijin mace ɗaya bane, ba mijin mace biyu bane, ba mijin mace uku bane.
Haka ne.
Mijin mace huɗu ne. In dai har zaki so, in dai har magana nan zai yi tasiri cewa ciwon ya mace na ya mace ce, to idan aka auro ki aka kawo ki, ki dinga zama a cikin shiri a koda yaushe. Mata uku fa za su iya shigowa gidanki bayan. To saboda haka in dai har zaki so wa kanki abu mai kyau, to ki so wa yar uwarki ma. Sannan batun idan namiji ya aje wayarsa ta tafi da gidanka, ki ɗauka ki dinga ki shiga nan ita nan, wannan ba naki bane. A Hausa suka ce kaza da